الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يومنا 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya dace da 21 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Mun sake haɗuwa wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan a nan ƙofar gadon kaya domin mudarasa da kuma karatu da muke gabatarwa cikin wannan sura mai albarka, suratul Ra'd. Malam ya karanto aya ta 18. Allah tabaraka wa ta'ala ya buga misali a cikin aya ta 17 game da wato abin da ya shafi gaskiya da kuma ƙarya, cewa gaskiya ita ce mai tabbata, ƙarya kuma ko da ta cika ido ta yi sama, to al'amarinta mai lalacewa ne, babu inda za ta je. Allah ta'ala bayan ya buga misali, sannan kuma sai ya yi bayani ga waɗanda suka bi hanyar gaskiya suka karɓe ta, irin abin da Allah ta'ala ya aje musu a ranar alkiyama na alhusna, shine sakayya da gidan aljanna. Kuma Allah ya yi bayani ga waɗanda suka bi ƙarya ba su bi gaskiya ba, su kuma makomarsu ita ce wutar jahannama, wanda yake makoma ce mafi muni a gobe alkiyama. Shi ne faɗin Allah ta'ala: alladhina istajabu li rabbihimul husna, waɗanda suka amsa kiran ubangijinsu, mana suka amsa cewa sun kaɗaita Allah, sun yarda da cewa Allah ta'ala shine mai halitta, shine wanda ya cancanci abota masa shi kaɗai. Suka amsa kiran manzanni, istajabu li rabbihim, mana suka amsa abin da Ubangiji ya umarce su na kaɗaita shi da bauta da bin dokokinsa. Allah ya ce irin waɗanda suka yi wannan alhusna, Allah zai musu sakayya da gidan aljanna. Ma'ana almasubatu bil husna, zai musu rabo da gidan aljanna, wato wacce take alhusna. Allah ya sanya mata wannan suna da alhusna, cewa abin da suka aikata mai kyau ne, sai kuma Allah ya ba su abin da yake mafi kyau. Wa hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Abin da suka yi na kyautatawa, shi ma Allah ta'ala sai musu sakayya da kyautatawarsa, ita ce gidan aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin wasu ayoyi na Alƙur'ani: lillazina ahsanu alhusna, waɗanda suka kyautata aiki Allah zai ba su alhusna, shine gidan aljanna, wa ziyada, da ma ƙari. A wata ayar kuma Allah ya ce: wa amma man amana wa amila salihan falahu jaza'an alhusna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Duk dai wannan Allah yana bayanin wanda ya amsa kiran Allah, ya tsaye da tauhidi, yayi biyayya ga dokokin Allah, Allah ta'ala zai masa sakayya da gidan aljanna, ita ce alhusna. Sai ya ce wallazina lam yastajibu lahu, waɗanda ba su amsa kiran Allah ba, suka yi tawaye, ma'ana suka juya baya ga barin tauhidi da yin da'a ga Allah, to makomarsu ita ce wuta. Idan aka tashi alkiyama suka ga abin da yake kasancewa a filin hisabi, za su nemi ina ma a ce suna da abin da za su bayar domin su fanshi kawunansu daga wannan ainihin yanayi na abin da suka hango cewa makomarsu ba mai kyau ba ce. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wallazina lam yastajibu, waɗanda ba su amsa ba lahu ga kiran da Allah yayi, to law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce suna da mallakar abin da ke wannan duniya baki ɗaya, dukkan abin da ke cikinta, wa mithlahu ma'ahu, da kwatankwacin wannan ninki biyu, laftadau bihi, da sun bayar domin su fanshi kawunan su daga abin da suka hanga na cewa makomarsu ita ce wannan hukuba da azaba ta wutar jahannam. Ma'ana yayin da suka ga an tashi kiyama ana hisabi, sun gane cewa su makomarsu mummuna ce, za su yi fatan cewa ina ma a ce sun mallaki kwatankwacin wannan abin da ke duniyar nan da ninkinsa don su fanshi kawunansu. To amma da ma sun mallaki wannan ɗin a filin alkiyama, in ji Allah ta'ala, kuma suka bayar da shi da ninki, Allah ba zai karɓa ba, kamar yadda ya faɗa cikin aya ta suratul ma'ida: innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawm alqiyamati ma tuqbila minhum. Da za su bayar da fansa ɗin, a ce an tashi kiyamar ma suna da abin da suka je da shi filin alkiyama na kwatankwacin duniyar nan da ninkinta, su ce gashi za mu bayar domin a ƙyale mu daga azaba, Allah ya ce ma tuqbila minhu, Allah ba zai karɓa ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi a gobe alkiyama. Ma'ana Allah yana buga misali da abin da muke iya ganewa. Idan aka yi maka magana na mallakar abin duniya, me kake iya hangowa? Kai a iya hangenka shine wannan duniyar da ka santa kake ganinta. Kuma duk abin da wani ya mallaka a duniyar nan ɗan abu ne kankani a cikinta, babu wanda ya taɓa mallakar ta duk. Kuma in an ce da kai misali a baka duk duniyar, sai ka ce ai ta yawa, saboda iya tunaninka a ce an baka wani yanki ne na duniyar. To amma a ce maka ga duniyar nan baki ɗaya kai ka mallake ta duka, kaga ɗan adam zai yi mamaki, zai ga cewa lalle tana da yawa. To da a ce mutum yana da kwatankwacin wannan duniyar da ninkinta ma, in an je kiyama ya bayar dan ya tsira daga azaba, in dai bai yi imani da Allah ba, bai yi aiki na gari ba, Allah ba zai karɓa ba. Allah ba zai karɓa ba. Kuma yana da wannan azaba ta ainihin wato wutar jahannama. Ula'ika lahum su'ul hisab. Irin waɗanda suka yi tawaye ga Allah, ba su amsa kiran manzannin Allah ba, ba su yi da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba, suna da mummunar makoma, mummunan hisabi a ranar alkiyama. Ula'ika lahum su'ul hisab, suna da mummunan hisabi. Wa ma'awahum jahannam, makomarsu kuma ita ce wutar jahannam. Wa bisal mihad, tur da wannan makoma in ta zamo ita ce wutar jahannama inda za su zauna dindindin. Kaga wannan gargaɗi ne ga waɗancan mutanen cewa su abin da suke alfahari tunaninsu shine sun mallaki abin duniya. Sun mallaki abin duniya yana daga cikin abin da ya hana su imani. Suna ganin cewa sun mallaki abin duniya, saboda haka ba su da matsala. Tsammanin su cewa lahira ma irin duniya ce. Domin a duniya in kana da abin nan arzikin duniya, kana da mulki, a tunanin mutane baka da matsala, saboda ai duk inda zaka bayar kana iya bayarwa domin a ƙyale ka. Wannan shine ma'auni a wajen mutane. To a lahira ba haka ba ne. Wayannan kafiran da suka yi tawaye, sun yi tawaye ne saboda sun ga sun mallaki duniya. Suna ganin cewa a nan duniya in kana da ita sai abin da kake so kake yi, kuma duk abin da aka bujiro da shi zaka iya cewa gashi ka bayar domin a ƙyale ka. To amma lahira ba haka ba ne. Lahira da za a mallaki duniya da ninkinta, a ce za a bayar da fansa dan a tsira daga azaba, Allah ba zai karɓa ba. Sai mutumin da ya je da imani da aiki na ƙwarai kadai shi zai tsira a gobe alkiyama. Kaga kenan wannan targibi ne, kwadaitarwa da kira ga waɗancan mutane cewa su yi imani, su yi aiki na gari. In sun amsa kiran manzanni, Allah zai ba su alhusna. In kuma suka ƙi, to in an je alkiyama suna tsammanin suna da abin duniya a nan, to in an je da a ce ma za su je da abin duniyar da ma ninkinsa, ba za a karɓa ba. Kenan ba da amfani. Abin duniya ba a zuwa lahira da shi. Amma da ma a ce za a je lahira da abin duniya ɗin mai yawa, ninki da ba ninkin ma, to a lahirar ba za a karɓa ba. Sai wanda ya je da imani da aiki na ƙwarai kaɗai shi yake tsira a gobe kiyama. Ka kenan ana kiran mutane cewa su yi imani, su yi aiki na gari don samu tsira a gobe kiyama, su daina tunanin cewa abin duniya yana iya ba wa mutum tsira a gobe alkiyama. In a duniya mutum yana iya ganin yana tsira daga duk wani abin duniya na wahala da abin da ya mallaka, to a lahira ba haka ba ne. Wannan targibi ne zuwa ga imani da aiki na gari da tsawatarwa da tsoratarwa akan cewa a lahira fa ba dukiya da 'ya'ya ba sa amfanar da mutane. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Shine kadai yake tsira gobe kiyama, wanda ya je da imani kyakkyawa. Amma abin duniya ba a zuwa lahira da shi. In ma da za a je din ma, Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka gwanda mutum ya gyara imaninsa, ya yi aiki na ƙwarai don ya tsira a gobe alkiyama. Sai Allah ta'ala ya ce na.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ta'ala ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq, shin wanda yake yana da masaniya, ya san cewa abin da Allah ya saukan maka na alkur'ani na wahayi gaskiya ne, kuma yayi imani yayi aiki da abin da aka saukan masa, kaman huwa a'ma, kamar wanda ya zanto makaho ya rufe idansa ga barin ganin gaskiya, alhali ya ganta ya gane cewa gaskiya ce amma yake imani, za su zamo ɗaya? Kaman huwa a'ma, kamar wanda yake makaho ga barin ganin gaskiya, kamar wanda yake ya ganta amma ya rufe idanunsa ya makantar da kansa ya ƙi imani, za su zama ɗaya? Lalle ba za su zama ɗaya ba. Lalle ba za su zama ɗaya ba. Wanda ya yi imani da abin da Allah ya yi wahayi na Alkur'ani kuma ya yi aiki da shi, ba zai zamo ɗaya da wanda ya ƙi imani ba, ya rufe idanunsa, ya zamo kamar makaho, ya ƙi ganin gaskiya, ya ƙi aiki da ita. To wannan wa'azi ne ga duk mai hankali cewa lalle in ka ga gaskiya ka yi riko da ita, shine kawai abin da zai baka mafita. Amma mutumin da ya ga gaskiya ya juya mata baya, to lalle yayi hasara ba karama ba. Shi yasa Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab. Duk wannan wa'azin da ake yi, wallahi wani ya rufe idanunsa, ya zamo kamar makaho, yana nan dai akan ɓannarsa. Yanzu ka duba yadda ake tunawa mutane lahira, ake musu wa'azi, kuma ga misalai nan suna gudana a cikin rayuwar mutane. Misalai na cewa waɗanda suka yi mulki na ƙasaita, waɗanda suka yi arziki na ƙasaita, babu su yau. Kuma za a tashi gobe alkiyama ɗin, duk abin da mutum ya aikata ya gani. To duk Allah wannan bai isa wa'azi ga mutane ba. Amma wanda yake ba yi da rabo a lahira, duk wa'azin da za a yi ba zai gane ba. Shi yasa Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab, domin ba wasu sun ki amfani da hankalin da Allah ya ba su na gane gaskiya ko kuma yin aiki da ita. Ko da sun gane, sai su ki aiki da gaskiya da. To kaga babu wanda yake ɗaukan wa'azi face wanda yake ma'abota yani hankali da kuma fahimta. Ai inna ma yatta'izu dhawul uqul as-salima, masu ɗaukan wa'azi su ne masu hankali, hankalin kuma mai lafiya, wanda yake iya ɗaukan, wato yake da ma'aunin da zai gane gaskiya kuma ya yi amfani da ita. Su ne masu amfana da wa'azi. Amma akwai waɗanda Allah ya ba su hankalin amma ba sa ganewa. Allah ya ba su hankali amma ba su yi amfani da shi ba domin su gane gaskiya ko su yi aiki da gaskiya. Ka kenan hankalin bai musu amfani ba. Inna ma yatadhakkaru ulul albab, lalle masu hankali su ne masu ɗaukan wa'azi. Kamar ka yi tambaya ka ce su wane ne waɗanda suka yi amfani da hankulansu har kuma wa'azi ya yi musu amfani, sai Allah ya siffanta su cikin aya mai zuwa.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Allah ta'ala yake cewa alladhina yufuna bi ahdillahi, ma abota hankali da suke ɗaukan wa'azi su ne waɗanda suka yi imani da Allah. Alladhina yufuna bi ahdillahi, waɗanda suke cika alƙawari tsakaninsu da Allah. Ay yufuna bima ahadu Allah alaihi min al-imani, suna cika alƙawari da suka yi da Allah ta'ala na yin imani da rububiyarsa, cewa shine mahalicci, kuma suka bauta masa shi kadai, suka bi wato shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala cikin abin da ya sauka musu na dokoki. Alladhina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaq, sannan ba sa warware wannan alƙawarin, sun tsaya akan wannan alƙawari har lokacin gamuwarsu da Allah. Wani alƙawari ne? Malamai suka ce shine faɗin Allah ta'ala, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Bayi sun yi shaida a gaban Allah. Allah da ya halicci bayansa, da ya hukunta halittarsu, ya zube su gaba gare shi, ya ce alastu bi rabbikum. Dukkanin bayi sun yi shaida a gaban Allah, suka ce bala shahidina, mun shaida ya Allah kai ne Ubangijinmu. To kaga sun cika wannan alƙawarin, ba su warware ba. Wala yanquduna almithaqa, ba sa warware wannan alƙawari din, suna tsayawa akan imani da Allah da kuma kadaita Allah cikin bauta har zuwa ga wasu da Allah. Walladhina yasiluna, sai Allah ya ci gaba da bayanin abin da suke aikatawa wanda yake yana cikin wannan alƙawari da suka riƙa, shine suna sadar da ma amara Allah bihi an yusala, Abinda Allah ya umarni a sadar da shi. Menene Allah ya umarni a sadar da shi? Shine farko sadar da imani, shine an yu'minu bi jami'il kutub, cewa su yi imani da manzanni na baya wanda suka zo daga Allah da kuma manzan da Allah ya aiko musu, su yi imani da littattafan da Allah ya aiko na baya, su yi imani da littafin da Allah ya saukan musu. Duk sun yi wannan, sun sadar da imaninsu da manzannin Allah da littattafan da Allah ya saukar. Sannan suna sadar da abin da Allah ya umarni a sadar da shi na hakki ko kuma na haƙƙoƙi na bayi. Daga cikin haƙƙoƙin shi ne sada zumunci. Allah da cikin hikimarsa ya yi umarni cewa a yi aure. In an yi aure akwai mahaifi, akwai mahaifiya, sannan kuma akwai ‘yan uwa waɗanda suke da alaƙa da kai ta ɓangaren mahaifi da mahaifiya, ko dai shaƙiƙai ko kuma li'abbai ko li'ummai. Duk Allah ya ce a sada zumuncinsu. To suna sadar da wannan zumuncin da Allah ya umarni a sadar da zumunci. Yana cikin umarnin da Allah ya yi, cikin haƙoƙin da ya yi umarni, ma amara Allah bi an yusala, abinda Allah ya umarni a sadar, daga ciki akwai sadar da zumunci. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kira ga mutane, ya umarni da sadar da zumunci. Bal ma yake cewa wanda baya sadar da zumunci ba zai shiga aljanna ba, ba zai shiga aljanna ba. La yadkhulul jannata qati'a, wanda yanke wancan abin da Allah ya ce a sadar na zumunci ba zai shiga aljanna ba, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. La yadkhulul jannata qati'a. Kenan kaga sada zumunci yana cikin abin da yake sa mutum yayi mai ya samu tsira ya shiga aljanna. Wanda yake sada zumuncin da Allah ya ce isadar ba zai shiga aljanna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Imam Ahmad da Imam Tirmidhi da Ibn Majah da wasu malamai suka rawaito, yana cewa ya ayyuhan nasu afshu salam, ya ku mutane ku yaɗa sallama, wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, wa sallu bil laili wan nasu niyam, ku yi sallah cikin dare, wasilul arhama, ku sada zumunci, wa sallu bil laili wan nas niyam, ku riƙa sallah cikin dare mutane suna bacci, tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin aminci. Kenan yana daga abin da ke sanyawa mutum ya shiga aljanna sadar da zumunci wanda Allah ya ce a sadar da shi. Wa yakhshawna rabbahum, kuma suna jin tsoron ubangijinsu. Malamai suka ce al-khashya ya ce khawfun makrunun bit ta'zimi, shine tsoro da yake kunshe yake cuɗanya da girmamawa. Shi tsoron Allah, kana tsoron Allah ne a matsayin cewa ka san shine mahaliccinka, kuma duk abin da kake yi ka san yana ganin ka. Saboda kana jin tsoron Allah kuma kana girmama Allah, kana girmama Allah. Shi yasa malamai da Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, da ya ce kadai masu tsoron Allah cikin bayansa su ne malamai, ai saboda sun san waye Allah, suna girmama Allah ne da sanin, wato da suna tsoron Allah ne da girmama shi, da girmama shi. Ba tsoro ne irin yadda wato bayi ke tsoron junansu ko halitta daga cikin halittu ba. A'a, suna girmama Allah saboda sun san waye Allah, sun san matsayin Ubangiji ta'ala na mai halitta, duk arzikinsu hannun Allah yake, duk al'amarinsu yana hannun Allah. Suna girmama Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine alkhashiya, tsoron Allah tare da girmama Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka suna jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, wa yakhafuna su alhisabi, sannan kuma suna jin tsoron mummunan hisabi a ranar alkiyama. Kaga kenan sun yadda akwai tashin kiyama din, sun yadda akwai hisabin. Saboda haka suke kyautata ayyukansu a duniya domin suna tsoron wannan rana da za a tsaye da su a yi hisabi. Suna tsoron kada su wayi gari a yi musu mummunan hisabi a wannan rana, kamar yadda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, man nuqishal hisab udhib, duk wanda aka bi diddigin sa a hisabi a gobe alkiyama lalle sai an yi masa azaba. Duk da cewa suna yin aiki nagari, sun yi imani, sun yi aiki nagari, amma suna tsoron wannan rana saboda suna sanar da cewa rana ce da za a yi hisabi, kuma dukkan wanda aka zo hisabi ayyukansa wato kyawawa ba su rinjaye munanan ayyukansa ba, to lalle yana cikin tashin hankali a wannan rana. Shi yasa suke tsoron wato wannan rana da za a tsaye da bayi a yi musu hisabi. Kuma duk wanda yake mai hankali idan ya duba aka ce za a yi hisabi ne akan ayyukan bawa, ka riƙa duba ayyukanmu a rayuwar duniya, irin abubuwan da mutum ya aikata. A ce kowane aikinka sai an tambaya a cikin ayyuka. Ai ko kai ayyuka da yawa, ko shekara 20 kai, ka lissafa ayyukan da kai tun shekara ka 15, a ce ka kuma wata 10 a cikin shekara 10, ka tuna kowane yini awa 24 mai ka aikata a ciki. Kowane sai an tambaye ka dalla dalla, duk inda ka abin da ka aikata sai an tambaye ka.
To bare a ce kayi shekara 30, kayi 40, kayi 50, kayi 60, duk rayuwarka kowace rana sai an tambayi a ranar kaza kayi kaza, sai an yi lissafi, me yasa kai kaza, me yasa ba kai kaza ba. To kaga dole ne mai hankali lalle zai ji tsoron tsayuwa a wannan rana, a bi diddige cikin ayyukansa baki ɗaya. Shi yasa Allah yake ba mu sura na wannan rana ta yadda mutum zai yi mamaki, ya ce ta yaya waɗannan littattafai na ayyuka, ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan. Wato mutum zai yi mamaki, kuma ai abun mamaki, saboda abubuwan da muke yi da za a tambaye ka jiya awa 24 abubuwan da kai ma ba za ka iya lissafa ba, za ka manta da yawa daga ciki. To ba iya awa 24 ba, a'a, iya rayuwarka baki ɗaya duk abin da kai sai an bididdigi, kowane abin da kai sai an tambaya me yasa kai kaza, me yasa ba kai ba. Kaga akwai ban tsoro, masu imani suna jin tsoron wannan rana, wa yakhafuna su alhisab, mummunan hisabi a wannan rana. Sai Allah ya ce walladhina sabaru, sannan waɗannan da Allah iya ba masu cika alƙawarin Allah su ne waɗanda suka yi haƙuri. Haƙuri kuma iri biyu. Haƙuri na farko shine haƙuri dangane da yin ɗa'a da barin hani, shine haƙuri na farko. Biyayya ga Allah, mutum ya haƙuri duk abin da Allah ya umarni ya aikata, ya yi haƙuri duk abin da Allah ya hana ya bari. Domin ita zuciya sai an yi aiki tukuru wajen ta yi haƙuri wajen ɗa'a, domin ɗa'a abu ne mai nauyi ga zuciya. Yin ɗa'a za ka ga wani abin ba mai wahala ba ne, amma sai ka ga zuciyar ta ji nauyin abin. To kaga sai ka yi haƙuri ka tilasta ta wajen ɗa'a. Sannan abin da yake na sabo abu ne wanda zuciya take so, sai ka yi haƙuri ka hana ta abin da Allah baya so ko da tana so. Kaga haƙuri na ɗaya kenan. Haƙuri na biyu shine haƙuri na jarabawa da ake wa bayi a duniya, shine ibtila'at. Ita duniya Allah ya sanya gida ne na jarabawa. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum wala nabluwannakum. Dole sai an jarrabe ka. To me hikimar jarabawa? Shine a gashin zaka yi haƙuri. Hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Kaga kenan za a jarrabe ka dan a ga haƙurinka. Haƙuri nau'i na biyu kenan. Wallazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri wajen bin Allah, bin umarninsa da nisantar hani, sannan suka yi haƙuri wajen duk abin da aka jarrabe su da shi na ibtila'at, wato jarrabawar rayuwa ta duniya, sun yi haƙuri. Sun yi haka ne ibtigha'a wajhi rabbihim, dan neman yadda ubangijinsu. Waye ce ai haƙuri din? Allah ne ya ce ai haƙuri. To suka yi haƙuri dan neman yardar Allah. Sannan kuma wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, suka tsaye da sallah. Malamai suka ce a Qur'ani ana cewa iqamatus sala ne, da inda ka duba ce ake aqimus salata wa aqamus salata. Ma'ana iqamatus sala ba wai yinta yadda kake so ba, a'a, yinta yadda aka ce kai, shine ma'anar iqamatus sala. Ma'ana tare da halarto zuciya, khushu'i da tsoron Allah da nisantar riya da cika rukunnan sallah da cika duk abin da ya kamata a yi a cikin sallah. In ka yi to ka yi iqamus sala. Amma idan ka zo ka yi sallah haka ba yadda take ba a shari'a, yadda ka ga dama, to baka tsaye da sallah ba. Ko da ka yi, ka yi ne amma baka da lada, baka da lada. Zai yi mutum ya yi sallah amma ya wayi gari bai samu ladan sallah ba. Dan me? Ba iqamus sala yayi ba, ya dai yi sallah ne da sunan yayi. Irin wannan mutumin da yi sallah ɗin nan ya zo ya gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irji' fa salli fa innaka lam tusalli, ba kai sallah ba. Amma gashi ya zo ya kalli alƙibla, ya sunkuya, ya yi sujjada, amma aka ce bai yi ba. Saboda me? Bai yi ta yadda aka ce yayi ba. Da ya ce iya wannan na iya Rasulullah, sai aka ce to ga yadda ake sallah. Idan ka tsaya ka fuskanci alƙibla, ka yi kabbara, ka yi karatu, ka yi kaza, ka yi ruku'i, ka yi khushu'i, aka gaya masa. Kaga wannan sallar ita ce sallah. Shi yasa aka ce wa aqamus salata, suka tsaye da sallah irin yadda Allah ta'ala ya hore su. Wa anfaqu, sannan suka ciyar, mimma razaqnahum, daga abin da muka ba su na arziki. Infaki shine ciyarwa ta wajibi, zakka da ciyarwa ta abin da yake Allah ya yi umarni a ciyar. Duk umarnin da Allah yana a ciyar, sun ciyar gwargwadon abin da za su iya. Sai ya ce mimma razaqnahum, daga abin da muka ba su na arziki. Waye ya ba da wannan arzikin? Allah ne. Shi yasa ya wato wannan aya tana ishara zuwa ga cewa abin da ke hannunka na Allah ne, na Allah ne. Idan ka ciyar, Allah ne ya ce ka ciyar, dama shi ya baka. Sai ya ce ka ciyar daga abin da muka baka na arzikinmu.
Mimma razaqnahum, daga abin da muka ba su na arziki. Duk wanda yake da arziki a hannunsa ya tana cewa arzikin na Allah ne, kuma abin da Allah ya ce a yi da shi haka ya wajaba a yi. Shi yasa ya ce wa anfiqu mimma wa anfiqu, haka ne ko? Abin nan faɗin Allah ta'ala cewa in ka bayar zai maye maka gurbi. Me ayat take cewa? Wa ma tunfiqu min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da ka bayar zai maye gurbin abin da ka bayar, kuma shine mafi wato mafifitan masu ba da arziki. Saboda haka zai maye gurbin abin dama shi ya ce ka bayar, shi ya baka, kuma shine zai maye gurbin abin. Kaga wannan kwadaitarwa ce akan ciyarwa, cewa arzikin na Allah ne, kuma in ka bayar zai maye maka gurbin abin da ka bayar. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Sannan ciyarwar Allah ya ce ko a fili ko a ɓoye. Ma'ana ciyarwa ta sirri, in ka bayar a ɓoye Allah ya gani. Duk abin da ka bayar in a ɓoye ka bayar Allah ya gani, kuma zai maka sakayya akan wannan ciyarwa ta sirri din. Wa alaniyatan, haka in ka bayar a fili shi ma dai Allah zai baka ladan ciyarwa ka koda a fili ne. Ma'ana ciyarwa a fili da a ɓoye duk Allah ina yaban wannan. In ka bayar in dai dan Allah ka yi, to Allah ya gani kuma zai ainihin saka maka, zai saka maka. Sai dai bayarwa a ɓoye din shi yafi gujewa riya. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. In ka bayar a fili Allah ya gani, in dai dan Allah ka bayar to zai saka maka. Amma in ka bayar a ɓoye shi aka fi so, duk da cewa ko a fili ko a ɓoye Allah ya alƙawari cewa zai maka sakayya daga abin da ka ciyar na arzikin da ya baka. Sannan ya ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Sannan waɗannan bayi da Allah yake yabo suna tunkuɗe abin da yake mummuna da kyakkyawa, ay yadfa'una sayyi'atan min sayyi'ata man asa ilayhim bil ihsani ilayhi. Suna mayar da abin da aka aikata musu mummuna da abin da yake mafi kyau. Kuma dama Allah ya umarni da wannan, dan ya ce idfa billati hiya ahsan. Dama haka Allah ya ce, in an maka mummuna ka juyar da mai da kyakkyawa, kai kamar yadda kyakkyawa. To Allah iya bi waɗannan bayi nasa cewa suna yin abin da ya hore su na cewa in an musu mummuna su juyar da mummuna da kyakkyawa. In suka yi haka Allah zai sanya ƙauna tsakaninsu da waɗannan waɗanda suka yi musu mummuna. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatu ka'annahu waliyyun hamim. Saboda haka Allah yana umarnin bayi cewa in an ma mummuna kamar yadda kyakkyawa. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Waɗanda suke aikata wannan sai Allah ya faɗi sakamakon su a gobe kiyama, ulaika lahum uqubad dar. Waɗannan suna da wato aƙiba, makoma na gidan aljanna, kyakkyawar makoma, al-uqbal hasana, kyakkyawar makoma, wal marji al hasan, da makoma kyakkyawa ita ce gidan aljanna. Allah zai ba su gidan aljanna. Uqubad dar din sai ya sake bayaninta, ma'ana kamar kayi tambaya kace ya Ubangiji, wacce ce kyakkyawar makoma da Allah zai bayar ga waɗanda aka bayyana sifofin nan nasu? Sai ce jannatu adn.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم.
Allah ta'ala ya yi bayanin wancan sakamako da ya ce lahum uqbad dar, suna da makoma wato akiba kyakkyawa a gidan lahira. Menene akibar da Allah zai ba su kyakkyawa? Shine yake cewa jannatu adn, shine dawwama wacce take in an shiga ba a fita. Yani hiya jannatu adnin wa iqama mu'abbada. Aljanna da in an shiga ake dawwama a cikinta, aljanna ta dawwama Allah zai ba su. Sai ya ce wa man yadkhuluna jannatu adn yadkhuluna, ita ce Allah zai shigar da su. Wa man salaha min abai, da kuma wanda yake salaha, ai suna shiga gidan aljanna da waɗanda suke sun yi imani su ma, min abaihim, daga iyayensu, wa azwajihim, da matayensu, wa zurriyatihim, da kuma zuriyarsu, ƴaƴansu ke. Allah zai musu wannan kyauta ba kadai so su shiga aljanna ba, saboda duk wanda ya tafi lahira kuma sai ya tuna Ainihin mutanensa na duniya, makusantansa, ina iyaye, ina mata, ina 'ya'ya. To ba dole ya zama aikinsu iri ɗaya ba. Ko da sun tafi lahira suna da imani kuma sun yi aiki, amma aikin ba dole ya zama ɗaya ba. Inna sa'aikum la shatta, kowa da abin da ya aikata, kuma kowa a lahira za a yi masa hisabi ne shi kadai. Ba hisabi za a tsakuro na mahaifa ko a tsakuro na iyalai ko na 'ya'ya ba, wanda za a tsakura masa aikin wani. Iya aikinka iya shi za a gani. To kai kenan kowa aikinsa shi zai mai ba shi tsira a gobe kiyama. To amma kuma zai yiwu in an je lahira, tunda lahira mataki mataki ne na sakayya a gidan aljanna. Wataƙila aikinka ya kai ka mataki na sama, iyalanka kuma suna ƙasa. To sai Allah yi wato daga cikin kyautar da zai ga 'yan aljanna shine sai ya haɗe da iyaye da 'ya'ya da mata duk a kai su manzila guda ɗaya, mataki ɗaya, domin a faranta maka ciki. Domin a lahira za ka so duk abin da kake so Allah zai ma an ka shiga aljanna. To me kake so fiye daga iyalanka da 'yanka da iyayenka a waje ɗaya kuna tare irin yadda kuke a duniya? Su ne ka fi so, su ne suka fi kusa da kai. To yadda kake son su a duniya kuke tare, ba ka son rabuwa da su, a lahira ma haka kake so ku zama waje ɗaya. To amma aikin ku ya sha bamban. To sai Allah ya ɗaga darajar dukkanin waɗannan ya haɗa ka tare da su in dai sun mutu da imani, ko da ko ya aikin su yake, sai Allah ya haɗa ku gida ɗaya. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyat wa ma alatnahum min amalihim min shay. Sai a ɗago su darajar ka kai inda kake, sai a ɗaga darajar ka zuwa gare su don ku zama kun zauna waje ɗaya. Wanda kuma wannan abun farantawa ne, kowa yana son wannan. An tafi lahira yadda kuke a duniyan nan, zaka so a ce kuna tare da iyaye da iyalai da 'ya'ya a waje ɗaya. To amma aikin bai zamo ɗaya ba. To cikin abin da Allah zai yi na tagomashi da kuma kyauta ga 'yan aljanna shine sai ya haɗa su baki ɗaya da iyayensu. Wa man salaha, da ya ce jannatu adnin yadkhulunaha, sai ya ce wa man salaha min aba'i. Haka nan za a shigar da su gidan aljanna tare da waɗanda suka yi imani suka yi aiki da na iyayen nasu, na iyayensu, wa azwajihim, da matayensu, wa zuriyatihim, da zuriyarsu baki ɗaya, sai a haɗa su a waje ɗaya domin Allah ya faranta musu ciki. Sannan in sun shiga aljanna, mala'iku suna zuwa suna yi musu ainihin barka, suna yi musu murna, suna cewa wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Mala'iku suna shigowa wajen aljanna ta kowace ƙofa, ma'ana min abwabil manazili, na kofofin gidan aljanna da mutum yake da su, suna cewa salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, suna yi musu sallama. Ma'ana kun samu rabo mai girma, mune muku murna bima sabartum, kun samu wannan rabo ne saboda abin da kuka yi haƙuri. Bima sabartum, saboda abin da kuka yi haƙuri a duniya. Wannan haƙurin da muka ambata shine haƙuri wajen bin Allah, haƙuri wajen barin abin da Allah ya hana, da kuma haƙuri akan jarabawa. Sun yi wannan haƙuri, shi yasa sai Allah ya ba su wannan makoma kyakkyawa, jannatu adnin yadkhulunaha, gidan aljanna da Allah zai shigar da su. Sannan kuma ya ƙara faranta musu rai, ya haɗe su ma da iyalansu baki ɗaya, iyayensu, domin ya ce aba, al'aba iyaye, iyaye kuma su ne da waɗanda suka haife ka da iyayensu baki ɗaya, duk a haɗe ku gidan aljanna mataki ɗaya. Sannan da mataye da kuma zuriya baki ɗaya, Allah sai ya haɗa ku domin ya faranta wa 'yan aljanna ciki. Wannan haƙurin da suka yi a duniya shine suka samu wannan rabo mai girma a gidan aljanna. Allah ya ce fa ni'ma uqbad dar, ma dalla da wannan gida, yani ni'ma aqibatud dar, ma dalla da aqiba, ma'ana gida na ƙarshe da aka ba su, gidan da Allah ya ba su, ya maye musu gurbi, ya zamo shine gurbin da Allah ya ba su. Ma dalla da wannan gida na aljanna wanda ya haɗe su da dukkan masoyansu. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bayyana waɗanda su kuma suka warware alƙawarinsu tsakani da Allah, ba su cika alƙawari ba, ma'ana sun butulce wa Allah, sun yi kafirci, ba su yi aiki na ƙwarai ba, sun saba wa Allah, su kuma mecece makomarsu? Na'am.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Waɗanda suka yi tawaye, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi biyayya ga Allah ba, suka saba wa Allah, suka aikata Shirka da munanan ayyuka, Allah ya ce wallazina yanquduna ahdallahi, wanda suke warware alƙawarin Allah. Alƙawari shine dai abin da muka ambata na yin imani da Allah, na yin biyayya ga manzannin Allah, na yin da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Suka warware wannan, ba su yi ainihin cika wannan alƙawari ba. Min ba'di mithaqihi, bayan sun riki wannan alƙawari tsakaninsu da Allah, ai min ba'di tawkidi zalika al'ahad, bayan sun ƙarfafa wannan alƙawari lokacin da Allah ya ce alastu bi rabbikum qalu bala, suka ce tabbas ya Allah kai ne Ubangijinmu. Sun yadda, sun ƙarfafa wannan alƙawari, sun yadda, amma sai gashi sun warware alƙawari, ba su imani da Allah ba, sun aikata shirka da kafirci, sun aikata sabo. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suna yanke abin da Allah ya umarni a sadar da shi na manzannin Allah. Sun ki imani da wasu manzannin, kamar Yahud da Nasara kenan. Sun ce sun yi imani da manzannin baya har zuwa kan annabi, su Yahuda zuwa kan Annabi Musa alaihi salam, suka ce sun yi imani, amma ba su yarda da Annabi Isa ba, ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Su kuma Nasara sun yarda da Annabi Isa, amma ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. To kaga sun yanke abin da Allah ya ce a sadar, domin shi imani za ka yi imani da dukkanin manzannin Allah, ba tare da ka yi imani da wasu ka saba wasu ba, ka kafirce wasu ba. Za ka yi imani dukkan littafin da Allah ya saukar ba tare da ka yi imani da wasu ka saba wasu ba. To amma waɗannan suna yanke abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi, sannan kuma suna yanke zumunci, bal suna yanke duk abin da Allah ya ce aikata na alkhairi ba sa aikatawa, suna aikata akasin hakan. Wa yufsiduna fil ardi, suna barna a bayan ƙasa wajen zaluntar kawunan su da zaluntar bayi na Allah da aikata abin da yake wato babban laifi na shirka da kuma sabo. Wa yufsiduna fil ardi, suna barna a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya ce ulaika lahum al-la'na, irin waɗannan suna da la'antar Allah, ma'ana la'antar Allah ta tabbata a kansu. Ma'anar la'anta shine al-ib'adu min rahmatillahi ta'ala, Allah ya nisantar da su daga rahamarsa da kuma yardarsa, shine la'ana. Ma'ana la'antar Allah ta tabbata a kansu tun a duniya kafin a je kiyama, ba su ba rahamar Allah. Walahum su'ud dar, kuma suna da mummunan gida, makoma mummuna a gobe kiyama ita ce wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Kaga waɗannan da ba su yi imani ba suka warware alƙawarin Allah suka aikata barna, sai Allah ya bayyana mana ga makomarsu, ga makomarsu. Kenan gargaɗi ne ga waɗancan mutanen, an gaya musu cewa mutanen kirki masu imani da aiki na ƙwarai suna da kyakkyawar makoma. Da sabon Allah to tun a duniya suna da la'ana kansu, ba su ba rahmar Allah, a lahira kuma suna da mummunar na'am.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayanin waɗancan mutanen cewa daga cikin sababi na yin kafirci da kuma tawaye ga manzansa shine saboda sun ga sun mallaki abin duniya, kuma ma suna cewa in gaske ne ta yaya mu ai gashi mun yi tawaye kuma ga abin a hannunmu, mun mallaki duniya, ba mu yi imanin ba amma ga duniya a hannunmu, kuma ga masu imanin nan ba su da abin duniya, inda gaske ne su ma a azurta su ko mu a ƙwace abin da yake hannunmu. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana masa cewa shi arziki shi ya kaddara iraba yadda ya so, domin shi fa'alu ne lima yurid. Shi wanda aka ba arziki ba an bashi ba ne dan an fi son shi, ba haka ba ne, an bashi dan a jarrabe shi. Kaga wannan ma ai jarrabawa ce akan su, suna ganin ai suna da abin duniya kuma sun yi sun ƙi bin manzon kuma sun zauna lafiya a tunaninsu ba. Sai Allah ya ce wannan jarabawa ce a bawa wanda yake yayi tawaye abin duniya dan a jarrabe shi, wanda ya imani a riƙe arziki ya zama bayi da shi domin a jarrabe shi, a ga zai yi haƙuri. To wannan gwaji ne, jaraba ce daga Allah, domin Allah shine Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u, shi yake shimfiɗa arzikinsa ga wanda ya ga dama, wa yaqdiru, kuma ya kuntace arzikin ya riƙe daga wanda iso. Wannan abin da ya so ne haka yake aikatawa, ya shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama kuma ya riƙe daga wanda ya so. Ba wai gwargwadon imanin ka gwargwadon abin da za a baka na duniya ba ne, ko kuma a'a in mutum ya kafirci za a riƙe abin da yake a hana shi arziki, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Allah yana da hikima wajen ba da arziki da kuma riƙe arziki. Wa farihu bil hayatid dunya, amma su waɗannan da suka kafirce wa Allah suna alfahari da kuma nuna wato jiji da kai, saboda me? Saboda suna da abin duniya.
Yasa suke nuna kasaita da isa dan sun mallaki abin duniya. Sai Allah ta'ala ya ce wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata'. Shi wannan abin duniya da kuke ganin kun mallaka, wanda yake sanyawa kuke yin wato takama da kuma kafirci, ba wani abu ba ne in ka kwatanta da rabon lahira, illa mata', face abu ne kankani wanda yake in an kwatanta da lahira wato ba ma zai kwatantu ba, ba zai kwatantu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake buga misali game da wannan duniyar da kuma rabon lahira, dangane da mutumin da yake da bulaliya da yake dukan doki ko jakinsa. Sai ya ce lamakanu sauti ajikum fil janna. Bulaliyan nan misali in ta faɗi ƙasa, ka duba irin shatin da take, zanen take a ƙasa, to wannan gurbin da take da shi, wannan bulaliyar da ake dukan jaki ko doki da ita, gurbin da ta bari a ƙasa in ta faɗi ƙasa, wannan gurbin a gidan aljanna khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya fi duk duniyar nan da abin da ke cikinta. Me take abin nan, wani gurbi take bari bulaliya in ta faɗi ƙasa? Me take abin nan, me take bari a ƙasa? Dan waje ne kankani. To ka duba wannan gurin ka kwatanta cewa da ragowar duniya baki ɗaya, lalle ka san ba abin da ta mai gurbinsa a wannan ƙasar, waje ne kankani. To in ka kwatanta rabon mutum a gidan aljanna kamar wannan, ya fi duk duniyar nan da abin da ke cinta alkhairi. Saboda haka duniya ba wani abu ba ne. Wanda yake jin yana da duniya har saboda wannan zai saba wa Allah, to lalle ya kuskure hanya. Domin duniya ba in ka kwatanta da lahira, wato ba ma kwatanci, ba ma kwatanci. Saboda haka duk wanda yake ji saboda yana da abin duniya yake saba wa Allah, to ya kuskure hanya, tabbas yayi kuskure. Domin duniya ba wani abu ba ne in ka kwatanta ta da lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake siffanta duniya sai ce mad dunya fil akhirah. In ka kwatanta wannan duniya dangane da lahira, illa kamathali ma yaj'alu ahadukum asba'ahu hadhihi fil yam. Sai kamar yadda ɗayan ku zai ɗauki wannan yatsar manuniya ya je bakin teku ya sa a tekun, ya ce fal yanzur bima yarja, ya ga me ya rage tekun da shi. In ka ɗauki yatsa ka je teku ka saka, me ka rage shi? Ka rage teku? A ba ma batun raga ai, yaushe za a kwatanta? To lahira kamar haka take dangane da duniya. Duniya a lahira kamar yatsa ce ka sa a teku ka cire, ka rage wani abu. To in ka ɗauki duniyar nan ka sa a lahira, bata wuce haka ba, bata wuce haka ba. Kenan kaga ba ma kwatanci. Kai yanzu ka ɗauki duniyar kana ganin ta kai wata aba ce, to ba komai bace in kwatanta da lahira. Saboda haka ba komai bace duniya, kaskantacciya ce, ba komai bace in kwatanta lahira. Saboda haka kar duniyar ta rufe ma ido, ka riƙa ganin ta cewa kai lalle ita kake wa, ita kake so, sai ka same ta. To me ce in ka samu? Nawa za ka samu ma an baka duniya? Nawa za ka samu? Za ka iya samu abin da aka ba Karuna? Ko wannan da ake cewa yafi kowa kuɗi, Bill Gates? Ai kaga me yake da shi a duniyar? To ko ɗan duniya ake so duniya, to ba wani abu ba ne in ka kwatanta lahira. Asarar da ya a lahira, duniya ba komai bace yayi, wato ba a kwatanta ta da rabon lahira. Saboda haka kada mutum ya ɗauka cewa wai dan ya samu duniya zai yi wa abin nan, zai saba wa Allah ko yayi takama saboda ita ya saba wa Allah. Wannan kuskure. Duniya ba wata aba bace. Shi yasa Allah ta'ala ya siffanta ta ya ce wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata'. Kankanin jin daɗi ne, kankani wanda in ana siffanta ma ba zai siffantu ba, kankantar tashi ba zai siffantu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, kamar yadda Imamu At-Tirmidhi ya rawaito daga Abdullah dan Mas'ud, ya ce nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hasirin. Manzo Allah ya kwanta akan wata tabarma ta kaba. Fakama, bayan ya tashi daga bacci, wa qad athara fi janbi, sai ga alamar kabar a gefen haƙarƙar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, irin yadda za ta bar alama in ka kwanta akai, sai gashi alamarta. Fakulna, ya ce sai muka ce da ma'aikin Allah, ya Rasulullah, law ittakhazna lak, ina ma a ce ayi maka shimfiɗa mana akan wannan tabarmar, saboda duba yadda ta yi maka alama a jikinka, ayi maka shimfiɗa Rasulullah, mai dan abin da za ta rufe ka kwanta ka dan ji laushi. Sai ma'aikin Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama ya ce mali walid dunya, to ni kuma ina ni ina wannan duniyar taku, me zan yi da ita? Mali walid dunya, ma ana fi dunya, ni fa a wannan duniya ba komai ba ne illa karakibin, kamar matafiyi ne da yake kan hanya, istadalla tahta shajaratin, yana tafiya Sai rana ta yi rana, sai ya ga wata inuwa, sai ya dan zauna kaɗan ƙarƙashin inuwar dan rana ta dan ragu zafinta. Ya dan zauna a wannan inuwar. Thumma raha wa tarakaha. Bayan dan hutawa da yi, sai ya tashi ya kama hanyar tafiyarsa. Dama yana kan hanya, kawai ya dan tsaya ne dan yayi me wannan ranar, ya dan huta cikin wannan inuwar. Iyakar ta kenan, haka duniyar take. Manzo Allah ya ce ni fa a duniyar nan kamar haka ne, matafiyi ne kawai, dan abin nan ne kawai, tsayawa ce kankanuwa kuma za a wuce. To idan ka duba rayuwar dan adam a wannan duniya, shekara nawa yake da jin daɗin duniya, in ma ya samu, in ma ya samu din, wanda suka samu shekara nawa suke in sun ji daɗin ta, suke more ta? Dan kankani rayuwa ce ya kankanuwa. Saboda haka duniya ba wata ababa ce. Misalin ta misalin matafiyi ne kawai da ya ga inuwa ya dan tsaya ƙarƙashin ta ya huta, sannan ya kama hanya ya ci gaba da tafiya. To dukkanin mu baki ɗaya haka muke a wannan duniya, muna kan hanya ce ta tafiya. Wanda ya ɗauka cewa shi ya zo zama ne, to ya kuskure tunani, ya bar hanya. In ya ɗauka ya zo ne don ya zauna a duniya, a'a, duniya ba gidan zama ba ne kamar yadda ake faɗa. Saboda haka abin da ya dace ga mutum mai hankali shine ya bi Allah kuma ya nemi rabon lahira, shi ya fi masa. Ya yi watsi da wannan duniya, kar ya maida ita ita ce wato abin da ya sa a gaba, ya manta da gobe kiyamarsa. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake bayyana irin abin da kafirai suke faɗa na fito na fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na cewa Allah ya bashi alqur'ani, alqur'ani shine ayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mu'jizarsa. To amma suna musawa, suna cewa a'a, su ba wannan suke so ba, so suke su ga manzon Allah ya zo musu da wata aya irin ayar da aka bawa Annabi Musa na sandar da yake ainihin jefar da ita a ƙasa ta zama macijiya, ko kuma hannun da yake sa a rigarsa ya haske, ko kuma abin da Allah ya bawa annaba irin Annabi Isa alaihi salam, yana iya tada matacce ya ce tashi, ya tashi da izinin Allah. Irin wannan wai suke so. Su alqur'ani a wajensu bai zama musu ayar da za su yi imani da manzon Allah akan wannan ba. To shine Allah ta'ala yake cewa shari'a ta Allah ce, ko da ya kawo ayar ya ba su irin wannan aya din, ba dole su yi imani ba sai Allah ya so, sai in Allah ya so. Domin waɗancan da suka nemi ayar an ba su ayar, amma ba su yi imani ba, amma ba su yi imani ba. To shine Allah ta'ala ce wa yaqulu alladhina kafaru.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
Allah ta'ala ce wa yaqulu alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce wa Allah suna cewa, wato suka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ƙi imani da abin da ya zo da shi na alqur'ani, suna cewa laula unzila alaihi ayatu min rabbi, dan me shi wannan da yake cewa shi annabin Allah ne ba a saukan masa da aya ba daga ubangijinsa? Aya ma'ana mu'jiza, wani abin da suke ganin za su yi imani in an nuna musu. A bashi aya irin yadda aka ba manzannin baya, falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun, kamar yadda Allah ya ba da labari suna cewa ya zo mana da aya irin yadda aka ba na farko. Sunan farko ai suna da an ba su mu'jiza, an ba su mu'jiza. To sai Allah yake tabbatar cewa imani a hannunsa yake, imani a hannunsa yake. Ko da an kawo ayar ba fa dole su yi imani ba, ba dole su yi imani ba. Shine ya ce Allah shine mai shiriya a hannunsa. Inna Allah yudhillu man yasha'u wa yahdi ilayhi man anab. Allah shi yake tabar da wanda ya so. Inna Allah yudhillu man yasha'u, Allah shi ke tabar da wanda ya ga dama. Ma'ana imani tawfiki ne daga Allah, shi ke ba da shiriya ga wanda iso, ya riƙe ta kuma ga wanda iso. Saboda haka in ya ba da shiriya ga mummuni, sai ka gani zuciyarsa ta yalwata, ana karanta masa alkur'ani take sai yi imani da Allah, saboda Allah ya yi masa rabo da imanin. Domin Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama. Shi kuma kafiri ko da ya ce a bashi ayar, in ma aka bashi ayar ba zai imani ba. Gashi nan an ba su ayar sun gani, da suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wata nan, in shi manzo ne daga Allah ya ce watan ya tsage mana yiwo ƙasa su ga ya zo wajensa. In yayi haka za su yi imani. Kuma ya roki Allah, Allah ya bashi wannan ayar. Watan ya tsage ya sauko, suka gani, suna ganin watan daga sama ya tsage, kuma yayi abin nan ƙasa suka gan shi ya zo.
Amma ba su yi imani ba. To kaga ashe ya tabbata cewa ba ayar suke so ba, a'a, jayayya ce kawai. Gashi ayar sun gani, suka ce kai, lalle wannan ya isa matsafi gagari, ta yaya iya yin haka? Kuma gashi da sun ce a kawo ayar su yi imani, gashi an kawo ayar kuma sun ki imani. Shine Allah ta'ala ya ce inna Allah yudhillu man yasha, Allah shi ke tabar da wanda ya ga dama kuma ya ba da shiriya ga wanda iso, wa yahdi ilaihi man anab, shi yake shiryar da wanda iso cikin bayinsa. Man anaba ay man aqbala ila alhaqqi wa raja'a ilaihi, wanda dama zuciyar ta tana shirye ta karɓi imani, wanda yake ya shirya karɓar imani, Allah ya yi masa tawfiki da dacewa, ana karanta masa littafin Allah, ana yi masa bayani, ana misalai da Allah yake bugawa, take zai fahimta kuma yi imani, take zai fahimta kuma yi imani. Amma wanda yake dama ba shi da rabo a lahira, dan wuta ne, duk ayar da za a kawo masa ba dole yayi imani ba, ba dole yayi imani ba. Saboda haka Alqur'ani aya ce da Allah ta Allah da Allah ya saukar da wannan Alqur'ani din domin bayi su yi imani, domin abin da ke cikin Alqur'ani lalle akwai mu'jiza, kamar yadda aya ta gaba za ta gaya mana. Alqur'ani aya ce cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ai Larabawa ne masu fasaha da iya magana, kuma Allah ya saukar da Alkur'ani ya kalubalance su cewa su kawo kwatankwacin Alkur'ani in za su iya. Ba su iya ba. Har ya ce su kawo aya guda ɗaya kwatankwacin Alkur'ani, ba su iya ba. To iya nan ai ya isa ya zanto musu aya, tunda ya gagare su. Alhali mutane da suke alfahari da iya magana da fasaha, gashi sun kasa kawo irin Alkur'ani. To wannan yake nuna cewa Alkur'ani aya ce cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, bal ita ce mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Allah ya bashi, wanda yake zai zamo yafi kowa mabiya, domin Qur'anin nan za a ci gaba da karanta shi tun lokacin da Allah ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau, shekara 1400 da ɗoriya, kuma har a tashi alkiyama, kuma mutane za su ci gaba da imani ana karanta musu Alqur'ani. To wace aya ta fi wannan girman aya? Littafin da baya tsufa, littafin da ayoyi, wato ilimin da ke ciki baya karewa, littafin da wa'azin da yake ciki zai yi tasiri ga dukkan wanda zuciyarsa take tana karɓar imani tun daga lokacin da ake wahayi har zuwa tashin alkiyama, za a ci gaba da imani da Alkur'ani. Ai wannan ya ishi aya kuwa. Shi yasa hatta a wannan zamani za ka ga da yawa suna yin imani, suna karanta Qur'ani ba tare da an ma kira su ba. A'a, Qur'anin kawai za su ɗauka su karanta a cikin ɗaki kuma su yi imani da Allah. Da yawa tura za ga suna fitowa su ce su ba wanda ya ce su yi imani, ma'ana ba wanda ya musu wa'azi ya kira su zuwa musulunci. Amma in suka ɗauki Qur'ani suka karanta, to wani lokaci kafin ma su yi nisa sai ka ga Allah cikin hikimarsa zuciyarsu ta buɗe, suna gane saƙon kuma suna imani. Da yawa sun yi imani da Alƙur'ani ba dan an karanta musu ba, a'a, su da kansu suke ɗaukan Qur'ani su karanta, kuma ga yayi tasiri a cikin zuciyarsu, sun yi imani. Kaga wannan ya isa aya ga dukkan mai hankali, ya isa aya. Amma kafirai a lokacin manzon Allah sallama sun yi tawaye, sun ki imani da Alƙur'ani, suna neman wata ayar banda Alƙur'anin da Allah ya saukar. Shine Allah ta'ala yake cewa shi yake tabar da wanda ya ga dama kuma ya shiryar da wanda zuciyarsa take ta buɗe zuwa ga imani. Ay man raja'a ila Allah bitawbati wal iqla' amma kana alai, wanda iyarda wato ya buɗe zuciyarsa ya saurari saƙon Alqur'ani, lalle yana yin imani. Amma duk wanda kaga an karanta masa Alqur'ani bai yi imani ba, to dama Allah bai nufe shi da shiriya ba, kuma zuciyarsa ta imani ba. Dakata nan saboda lokacin, insha Allah ta'ala sai mu tashi aya ta 28. Abin da makaranta daidai, Allah ya ba mu lada, Allah kuma ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi tunba harshe, Allah ya mana afuwa. Muna roƙon Allah kullum, muna cewa ƴan uwa mu ci gaba da addu'a, muna buƙatar addu'a. Mu ci gaba da addu'a, muna buƙatar addu'a. Lalle Allah yana karɓa addu'a, Allah yana alƙawari zai karɓa addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni ujibu da'wata da'i idza da'ani. Alƙawarin Allah ne, in dai ka roki Allah, Allah zai amsa. Lalle muna da buƙatar addu'a. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ta'ala musulmin wannan ƙasa ka ba su kariya. Allah ka kare mana imani da addinin mu. Duk waɗanda suke nufin mu da sharri a wannan ƙasa, Allah ka mai musu da sharrin su kansu. Mu ci gaba da addu'a. Baɗi'iwar haka ake cewa za a zaɓi sabon shugabanni a Najeriya. To kaga muna buƙatar lalle mu yi addu'a shekara guda, mu yi kankan da kai ga Allah, mu roki Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Duk wanda ya ga siyasar da ake a Najeriya da irin yadda al'amarin shugabanci yake a Najeriya, lalle muna buƙatar addu'a, musamman mu musulmi. Kuma musamman ita ƙasar tana buƙatar shugabanni masu adalci, shugabanni nagari, shugabanni masu tausayi, ana buƙatar su. Amma lalle aka ci gaba da irin wannan tsari da muke ciki na shugabanci, da irin wannan wato yadda ake tafiyar da al'amari yadda aka ga dama, ba tare da tausaya wa talakawa ba, tare da tausaya ita ƙasar ba, ba tare da duba da ƙasashe maƙota cewa kowa yana ci gaba amma ban da mu saboda shugabanninmu ba ƙasar ce a gabansu ba. Lalle ya san cewa gaba abin yana da akwai fargaba a ciki. To lalle muna buƙatar mu yi addu'a, mu roƙi Allah ya ba mu shugabanni nagari, Allah ta'ala ya ba mu aminci da zaman lafiya a ƙasar mu. Wannan fitintunu da ake yi, ake kashe musulmi a wannan shekaran jiya, mutum ana magana mutum 30. Wannan iya abin da aka iya gani kenan a nan wani gari a Zamfara, mutum 30 kwana 2 kenan a cikin azumin nan. Wannan azzalumai suka je suka fara mutane fiye da ba a lissafin adadi ma yanzu a ƙasar nan na musulmi da ake kashewa. Amma duk da haka har yanzu magana ake ta cewa a'a, wasu ake kashewa ba musulmi ba. Kaga kenan ana dukan mu, ana hana mu kuka. Gashi ana zaluntar mu, ana zubar da jinin musulmi, amma kuma musulmin ba su ake kallo ba, musulmin ba su ne 'yan gata ba, kuma ba wani abu ba ne saboda shugabanninmu ne suka yi watsi da mu. Da sun tsaya su ma sun nema mana gata, da mun zama 'yan gata mu ma. Amma sai ya zamo gatan kansu kawai suke nema, al'umma su ba ruwansu da al'umma su. To muna buƙatar addu'a a cikin azumin nan, kwana 2 yanzu a farwa wani gari musulmi masu azumi, a kashe mutane fiye da ba a ƙona garin, dan abincin da suke da shi a ƙona, a tarwatsa su, haka ake har yanzu, abin ban tausayi. To kaga muna buƙatar addu'a, kuma wallahi da gaske mu yi addu'a cewa Allah ta'ala ya ba mu mafita a wannan hali da muka samu kanmu a ciki na rashin zaman lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Waɗannan mutane da suke wannan zalunci, Allah ya fahimtar da su gaskiya su daina. Shugabanninmu Allah ya ba su ikon kyautata, domin in kuka gyara sai Allah ya gyara mu. Allah ta'ala ya gyara mana al'amuranmu, Allah ya karɓar mana ayyuka, ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ta'ala ya tsare mu daga dukkan abin da muke ki, ya jika magabatan mu, ba mu kyakkyawan ƙarshe. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.